Ya kai?
Ka ban nan. Na ce ka ban nan na ce.
Ban gane in bani ba, kana kanka a bango.
Baka ji, ka ban nan.
Me wai ke damu?
Malam, ka fita a harkata, ka tashi a nan.
To wai ba me kake to?
Ka bar nan. Na ce ka bar nan, ko in ba ka ba wukan nan da in ba ka ba wukan nan da in ba ka ba sai na caka ma wukan nan, ka bar nan.
Mustapha, wai me ke na
Ka bar nan.
Mustapha.
Ka bar nan.
Shikenan, to shikenan, kwantar da hankalinka. Yawa yawa, ko ka gama, ko ka gama, akwai abin da yake faruwa a gidanmu, akwai wata babban matsala da take faruwa da ƙanina Mustapha, akwai babban abin da yake damun mu.
Tabbas dama na san damar za ka zo, Usman. Na san akwai matsalar da za ta kawo ka, tabbas.
Dama kai za ka sani, na san kai za ka san abin da yake faruwa, shi yasa na ce bari in zo gunka. Dan Allah ina so ka duba min me yake faruwa da ƙanina, waye a cikin ƙanina, wani aljani ne ya shiga ƙanina, ina so ka duba min yanzu, ka ji kamar ina buƙatar ka duba min.
To shi kenan, bari in duba maka na gani. Ka san shi ne yau, Usman?
Wannan ne, wannan yaron ne, wannan na san shi sosai, wannan yaron shi ne.
To faɗa ma inda ka san shi.
Wannan yaron na san shi, inda na san shi.
Rikici, rikici, rikici. Rikici, rikici, rikici. Rikici, rikici, rikici. Rikici, rikici. Rikici.
Shi ne kaɗai yake riƙe da abun, kuma idan ka samu abun, shi ne ke da ƙarfin iko da dukkan komai. Kuma duniya za ta san ka saboda ka riga da ka samu ƙarfin iko. Kuma idan kana da wannan abun, babu wani shaiɗani da zai zo kusa da kai saboda kana da ƙarfin iko.
A yayana, za mu je asibiti ɗazu da safe, ina ka je? Ina so in gaya maka.
Ƙwarai Bilal, na fita ne.
To ya da sanyin safiyan nan ka fita?
Kai dan lauce ka ban guri.
A yayana, me ya zafi kuma daga magana ya kaman iyo? A ina wuni, Uncle Aminu?
Kai, kar ku raina mun wa ku ban nan na ce muku ba kwa ji ne?
A'a yayana, lafiya ko kwana biyun da nake ganin kana da cikin farin ciki?
Wani farin ciki kuma?
Eh mana, tun jiya na ga kaman kana cikin farin ciki, kana cikin walwala.
Ka bari ta fashe za ka sani.
Kamar yaya za ka ce mun bari sai ta fashe?
Ka dai bari tukunna zan gaya ma.
Shi ke.
कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा।
Yawwa, yau ne fa za ma mu je mu sai da wannan gwal ɗin kai. Yanzu ma me ma zan ma ɗauka? Yawwa, ashe ban ɗauko waya ta ba ma jakar da za mu sa gwal saboda kada mutane su. Yanzu bari in shiga gida in je in ɗauko jakata. In ban na samu za mu tashi da miliyan 5 5. Wow!
Ga kuku, ga kai, ga kai, ku ne kuka ɗauka min abuna, ku kuka ɗauka min ina. Dole ne na yi wani abu yanzu. Dole ne in juya masa da ƙwaƙwalwarsu, in haɗa musu rikici a tsakanin su, in haɗa su faɗa yadda sai sun dawo min da abuna da suka ɗaukan min dole, don ba su isa su ɗaukan min wa domin abin shi ba. Za su ɗaukan min abu nasu ne, dan kawai abu ya faru ya ɓace su sai su ɗauka da ganin abu. To sai na haɗa musu rikicin da kansu sai sun kawo min abuna. Yanzun nan zan yi maganin ku, ga kai a nan, kai ma ga ɗayan a nan. Tabbas sai na haɗa ku rikici yanzun nan, zan juya muku tunaninku. In haɗa ku rikici ku biyun nan, abin da zan yi kenan. Tabbas yanzun nan zan muku haka. Yanzun nan kuwa.
Na juya masa da ƙwaƙwalwa, yanzu za a fara wasan. Da kanku za ku dawo min da abuna da kuka ɗauka. Da kanku za ku dawo da shi, na juyar masa da ƙwaƙwalwa.
Ina dole abin nan yana kun Suleiman, kuma sai na je na karɓo shi. Bai isa ba. Dole ne in je in anso abin nan kai ma mai ainihin mai abu. Dole. Bara in zo in je gidansu don dole ne sai ya bani abin nan. Bai isa ya ce zai tafi da shi ba.